Wani mummunan hari ta hanyar amfani da bindiga da wani ɗan bindiga ya kai a yankin jihar Michigan ta ƙasar Amurka. Rahotanni daga Grand Blanc, Michigan sun tabbatar da cewa da safiyar ranar Lahadi wani ɗan bindiga da ba a bayyana ba ya kai mummunan hari akan cocin Mormon da ke yankin Michigan, inda aka tabbatar da ya halaka mutum huɗu tare da raunata da dama a cikin harin. Rahotanni sun bayyana makashin, wanda aka gano da sunan Thomas Jacob, ya tuka motarsa ne zuwa yankin da ginin cocin yake, sannan daga bisani ya yi fakin ɗin motar ya fito tare da buɗe wuta a kan mai uwa da wabi. Bayan kammala harin kuma ya banka wa ginin cocin da sauran gine-gine da suke rukunin yankin wuta baki ɗaya. Shugaban 'yan sandan Grand Blanc, William Ranye, ya bayyana cewa a karon farko sun gano gawarwakin mutum biyu, a yayin da suka ci gaba da bincike a cikin ƙonannun guraren da kuma ɓaraguzan gine-gine, sun ƙara gano waɗansu jikunan na wasu gawarwakin ƙarin mutum biyu waɗanda harin ya ritsa da su. An bayyana makashin dai a matsayin Thomas Jacob mai shekaru 40, wanda ya yi amfani da bindigar kai hari irin ta dakarun soji gurin buɗe wuta a yayin kai farmakin. An tabbatar da maharin ya kasance tsohon sojan Amurka ne, kuma bayan kiran gaggawa wanda aka yi wa jami'an tsaro bayan minti 8 da faruwar harin, sun zo inda suka tabbatar cewa sun bindige maharin har lahira. Cocin na Mormon ya ƙone ƙurmus, inda aka nuna motar Sanford a gefe a fake a cikin ƙonannun gine-ginen cocin. An samu waɗansu tutocin ƙasar Amurka guda biyu a cikin motar makashin, wanda aka tabbatar da izuwa yanzu ya baƙunci lahira. A halin yanzu hukumar FBI ta karɓe binciken, yayin da wakilin hukumar Robin Kuhlman ya bayyana cewa wannan al'amari ne mai matuƙar tada hankali, yayin da ya bayyana harin a matsayin wani babban abin sammatsi mai matuƙar firgitarwa da ya faru a yankin cocin ta Mormon da ke Michigan. A gefe guda, shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yi Allah wadai da harin, yayin da ya bayyana cewa wannan hari ne mai matuƙar firgitarwa, sannan kuma ya kasance hari ne abin ƙyama. Sannan shugaban Donald Trump ya yi matuƙar damuwa tare da ayyana ƙaruwar laifuka irin na ta'addanci wanda ƙasar Amurka take fuskanta masu tsananin tsauri a cikin wannan shekaru. Cocin Mormon, wanda shugabanta aka tabbatar ya rasu yana da shekaru 101, an bayyana wani al'amari a matsayin abun matuƙar tashin hankali tare da firgitarwa, yayin da ake kira-kira akan cewa a kauda dukkanin wata alaƙa wadda take da alaƙa da ta'addanci, inda aka buƙaci a zauna lafiya a cikin sassan jihohin na ƙasar ta Amurka. An bayyana wannan al'amarin ne na zuwa kwana kaɗan bayan samun hare-haren amfani da bindiga a cikin da wajen ƙasar Amurka, inda aka tabbatar da cewa lamarin ya faru ne sati kaɗan bayan harbe fitaccen mai rajin nan, wato activist, wanda aka kira shi da Charlie Kirk, wanda aka harbe shi a Utah yayin gabatar da wani taro kusa da cibiyar gudanar da bincike na shige da fice na ƙasar Amurka da ke Texas. Tare kuma da wani ƙarin harin wanda aka tabbatar ya kashe yara biyu a Minnesota a wata cocin Katolika, wanda ya halaka yara biyu a dai cikin ƙasar ta Amurka, wanda harin ya kasance wannan wanda ya faru na mutumin da ya tayar da wuta a coci ya kasance hari na uku cikin 'yan satuttuka, abin da ya zama babban abin tashin hankali da ayar tambaya a ciki da wajen garuruwan na ƙasar ta Amurka.